والملكوت والإجلال والإكرام والسبحان، والحمد لله السميع لسائر الأصوات من سر ومن إعلان، وهو المصبح والممجد والحميد ومنزل القرآن، والأمر من قبل ومن بعد له سبحانك اللهم ذا السلطان. عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات تحية من تبوأها سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فكمر يد مالا يقباتر جزاه الله خيرا، زامو gabatar da wannan muhadara akan abin da ya shafi zikirin Allah jalla wa'ala, zikrullahi ta'ala, wato ambatan Allah maɗaukakin sarki, da kuma me ake nufi da ambatan Allah cikin Alƙur'ani da hadithi, da kuma fawa'id da suke ƙunshi a cikin ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda malam ya gabatar, hadithi ne cikin Sahihul Bukhari wanda malamai suke wa laƙabi asahhul kutubil musannafa ba'da kitabillah. Hadisin Sahihul Bukhari na Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, hadithin Abu Musa, ɗaya daga cikin gawurtattun alarammomin Alƙur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da daɗin murya wajen karatun Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ta kai ya saurari karatun shi, yace da shi, da na san kana jina da na maka murya iri-iri. Yace utita mizmaran min mazamiri Ali Dawud. A wannan hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yace mathalul ladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah mathalul hayyi wal mayyit kamathalil hayyi wal mayyit. Wato misalin wanda yake ambatan ubangijinsa da kuma wanda baya ambatan ubangijinsa kamar misalin rayayye ne da matacce. Misali tsakanin rayayye da matacce abu ne wanda yake wato yayi fintinkau, ba za a taɓa kwatanta rayuwa da mutuwa ba. Wato mai zikirin Allah shine rayayye, wanda yake baya zikirin Allah shine matacce. Magana akan zikirin Allah akwai malamai da dama da suka yi littattafa a kai. Akwai wanda suka ambace shi da suna na zikirin Allah. Idan muka faro daga farko, shugaban masu zikirin Allah shine Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya ambaci Allah kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya bai ma ambatan Allah hakkinsa wanda yake kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har sai da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kyakkyawan abin koyi ya kasance muku akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kyakkyawan abin koyi a komai, musamman zikirin Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. So su kuma malamai da suka zo daga baya sai suka dinga tattara mana a littattafa, kamar daga cikin salaf ko mu ce khalaf, akwai a wanda zan iya tunawa, akwai Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i rahmatullahi alai, wanda ya rasu a shekara ta 303 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai suke cewa wato wasu wanda suke raba tsakanin khalaf da salaf daga shekara 100 ne yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane su ne karni na, daga su sai masu bin su, daga su sai masu bin su. To karni uku ya lissafa. To Imamun Nasa'i shi ya rasu a ƙarshen ƙarni na uku, saboda ya rasu a shekara ta 103, a 303 bayan hijira. Ya yi littafi akan abin da ya shafi zikiri, sunansa Amalul Yaumi wal Laila, wanda yake sananne ne, dukan ɗalibin ilimi sun san shi. A cikin littafin koda Hisnul Muslim ana yawan ihalal hadithi zuwa gare shi, da kuma littafin Al-Adhkar na Nawawi wanda za mu zo kansa. Bayan Allamatun Nasa'i rahmatullahi alai, akwai irin littafin shi ma Abu Nu'aym al-Asfahani, shi ma yana da littafi na Amalul Yawmi wal Laila. Wato kamar littattafan suna nuna mana aikin yau da dare da yini, wato shine zikiri, kuma suka ciro mana cikin Zikirin Annabi sallallahu alaihi wasallama da magabata na ƙwarai. Bayan sa ka taho ka taho zuwa kan zamanin al'allama, shi ma bayan kamar shekara 300 kenan, shine al'imam Yahya ibn Sharafuddin Nawawi rahmatullahi alaihi, Abu Zakariya. Yana da littafi sunansa Al-Adhkar, wanda yake shi ma sananne ne a wajen ɗaliban ilimi har sauran ma masu bibiyar karatuka na malamai, tunda akwai malaman ma da suke koyar da shi. Wanda Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi ya rasu a shekara ta 676 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da littafi akan zikirin Allah jalla wa'ala, ya yi maganganu da kuma yadda ake zikiri da samfur-samfur ɗin zikiri da kuma ma me ake nufi da zikiri ɗin. Allah ya saka masa da alkhairi. Bayansa kaɗan akwai irin su Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alai, wanda shi kuma ya rasu a shekara ta 728 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya yi littafi akan zikiri sunansa Alkalimu Tayyib, wato daɗaɗan kalmomi, wanda abin sha'awa ya buɗe littafin da ayar Allah. Dama shi aikinsa maganarsa Allah ya ce, Annabi ya ce. Saboda haka farkon littafin ya fara shi da wannan ayar, ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Da wannan ayar ya fara littafin, shi sa sunan littafin Alkalimu Tayyib. Bayan shi sai babban almajirinsa ta fuskar ƙauna, wato in ta fuskar shekaru ne da daɗewa, akwai wanda suke gaban shi, wato Ibnul Qayyim a wajen Shekul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alai, domin akwai wanda sun riga shi zuwa gunsa, irin su Ibn Abdulhadi rahmatullahi alaihim, wanda ya rasu a shekara ta 744 idan ban manta ba. To shi Ibnul Qayyim rahmatullahi alai, wanda wasu malamai ma suna cewa shi littafin sama a wannan babin ba a yi kamar sa ba. Kwarai da gaske idan ka kalli littafin zaka san haka, wanda Allah ya yi masa baiwa da yawa a wato a ɓangarori da yawa da ya yi littafi, Allah ya sa albarka a cikin littafin shi, sai ga kamar wato ba wani littafi kamar ya nasa, saboda Allah ya yi masa albarka kwarai-kwarai da gaske. Dama kuma mutum ne mai yawan zikiri da ƙaunar Allah jalla wa'ala. Yana da littafi sunansa Alwabilus Sayyib. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai ya rasu a shekara ta 754 rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Bayan shi ko kafinsa akwai su Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alai, akwai irin su Ibn al-Jazari wanda yana da littafi Al-Hisnul Hasin. Ƙarshe ƙarshe ko daga baya akwai irin su Allamatu Shaukani wanda yake da Tuhfatu Dhakirin, da kuma dai sauran malamai su irin su Allama Al-Abdurrahman ibn Abi Bakar Suyuti rahmatullahi alai, wanda yake da wato shekara ta 911 shi kuma ya rasu rahmatullahi alal jami, wato na hijira du muke magana. Waɗannan da waɗansu su da dama sun yi littattafai akan zikirin Allah, wanda ƙarshe-ƙarshe ga littafin Hisnul Muslim, shi ma an yi shi ne don zikirin Allah jalla wa'ala. Zikirin Allah ita ce babbar ibada. Zikirin Allah shine ibadar. Kalmar zikirullahi tana nufin ambaton Allah jalla wa'ala. So kamar yadda Allah yake Allah, to haka ambatansa ya bambanta da ambatan kowa jalla wa'ala. Kamar yadda shi ne kaɗai mahalicci, duk wanda ba shi ba halittarsa aka yi, haka kuma ambatansa ya girma ambatan duk wani wanda ba shi ba subhanahu wa ta'ala. Shi ne wanda ya yi umarni da a ambace shi subhanahu wa ta'ala. Shi ne wanda yake ƙaunar masu ambatansa subhanahu wa ta'ala. A cikin littafin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi na shi Alwabilu Sayyib, da ma littafin sana wato shi a wato Tariqul Hijratain wa Babu Sa'adatain, yana magana akan zikirin Allah jalla wa'ala. Wata magana daddada malam ice, wato duk wanda ya ambaci Allah, Allah zai ambace shi, ƙarƙashin ayoyi da hadisai da za mu zo nan gaba a kansu. Sai ce abu uku ne suka faru a wurin. Sai da Allah inuface ka da ambatansa, sai ya sa ka cikin wanda za su ambace ka, kaga kenan shi ya fara ambatanka, sai kuma kai ɗin ka ambace shi, bayan ka ambace shi kuma shi kuma sai ya ambace ka. Saboda ka ambato uku aka yi: ya ambace ka, ya kira ka, ko ya sa ka cikin wanda za su ambace shi kan ka ambace shi. Wannan minna ce, baiwa ce. Sai kuma ka ambace shi ɗin, Shi kuma sai ya ambace ka. Na biyu ambatan shi kuma sakamakon ambatan da kai masa ne, fadkuruni azkurkum. Kai masa ambato a matsayinka na bawa, iya matsayin girman ambatanka, iya matsayin saninka da shi jalla wa'ala. Kamar yadda na ce, ba wanda ya ambaci Allah kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a mahalukai. Shi kansa ya ambaci kansa, ya girmama kansa da kansa. Saboda haka ba wanda ya ambace shi kamar shi, tunda shi kalik ne. A mahaluki ko ba wanda ya ambaci Allah kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda ya fi kowa sanin Allah. Saboda haka wanda yake da sanin Allah, gwargwadon saninsa da Allah, gwargwadon girman ambatansa da Allah. So da ka iyakar saninka da shi, iyakar girman ambatanka. To shi kuma iyakar girmansa, iyakar ambatan da zai maka. Waye isa ya san girman Allah jalla wa'ala? Kalmominsa kurin ya ce, a kullau kana al-bahru midadan, inda a ce teku gaba ɗayanta wato ta zanto tawada, ko walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, kai duk abin da yake duniya, bishiyar da aka yi da da wadda za a yi nan gaba, da ta yanzu wadda aka girbe da da wadda za a yi nan gaba, dukkan su a feke su su zama alƙaluma. Wal bahru yamuddu, teku kuma duk zama tawada, min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan tekun a kuma linka ta a maida ita sau bakwai, ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su kare ba in za a rubuta wannan. Sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. To a cikin ambatan Allah guda ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, akwai ambatan Allah da ya ƙunshi fakewa da wato ainihin kalmomin Allah. A'udhu bi kalimatillah, wanda ya fake da waɗannan kalmomi ai ya gama arziki. So da ka ambatan Allah jalla wa ala babban al'amari ne. Shi yasa gaba ɗaya kaunu kakaf ɗinta ta haɗu a cikin ambatan Allah. Babu wata halitta da ba ta ambatan Allah. Allah ya ce tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihinna. Sammai bakwai kakaf ɗinsu da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu kakaf suna yi wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in, babu wata halitta illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi game da godiyar Ubangiji. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ne ba kwa fahimtar tasbihin su halittun. Wanda wannan tasbihin shi ya tsayi da sama da ƙasa. In ba dan su shi ba, da sama da ƙasa tuni ta yi bindiga a sakamakon shirka kishiyar tasbihi wanda ya ƙunshi tauhidi. Kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce takadu samawatu yanfatirna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu haddan an da'u lirrahmani walada. Abin da ya rage kadai sama ta yi bindiga, ƙasa ta rushe, ta tashi daga aiki, duwatsu su rugurguje. A sakamakon ana raya cewa Allah yana da ɗa, abu ɗaya ne ya hana su su rugurguje. Menene? Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi riƙe sama da ƙasa da ba za su zame su goce su ruguje ba. Amma in ba dan haka ba, to wancan kalma ta shirka da abin da ake na ƙudurin shirka ta kai su yi bindigar. Amma me ya riƙe su? Tasbihin da kaunu take yi, tasbihin da kaunu suke yi. Saboda haka gaba ɗayan halittun Allah ta'ala suna yin ambatan Allah. Shi yasa sai Allah ya ga dama sai ya bayyana wa wani. Annabi Dawud alaihi salam ya kasance idan yana tasbihi tare da duwatsu suke yi. Wa sakkarna ma'a Dawud aljibala yusabbihna wa tayr. Mun horewa Annabi Dawuda duwatsu da tsuntsaye suna tasbihi tare da shi. Wannan tasbihin da irike sai Allah ce alanna lahul hadida, sai muka tankwara masa, muka lausasa masa dukkan wani ƙarfe in dai zai lankwasa shi, albarkacin tasbihi da yake da shi Annabi Dawud alaihi salam. Tsuntsaye wa tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Tsuntsaye kakaf tattaruwa suke yi gaba ɗaya suna komawa ga Allah suna tasbihi tare da Annabi Dawuda alaihi wa ala nabiyina salawatullahi wa salam. Annabi alaihi salatu wassalam an ji tasbihin ya wato abinci a hannunsa, an ji tasbihin tsakon kwani a hannunsa. Allah ya bayyana ma sahabbai ridwanullahi alal jami' sun ji wannan. Saboda haka ƴan uwa, al'amarin zikirin Allah babba ne. Shi yasa Allamatu Shatibi rahmatullahi alaihi ya ce riwal qalbi dhikrullah Fastasqi muqbila wala ta'du rawda adh-dhakirin fatumhila. Kaga abin da yake sa zuciya ta koshi, wallahi shine zikirin Allah. Ita kwankwada kai ta karawa, kar ka ƙetare wato dausayin masu ambatan Allah, zaka fada fari da kishi da talauci da tsaraici. Yace wa athir anil athari mathrata abbihi. Amma ka tashi zikiri, samo wanda ya zo a hadithi da aya da dalili. Yace ka samo wannan. Yace wa ma mithluhu lil abdi hisnan wa mau'ila. Wallahi bawa bai da katanga, bai da garu wanda ya kai zikirin Allah a tattare da shi. Sai ce wa man shagala alquranu anhu lisanahu yanal khaira ajri dhakirina mukammala. Duk mutumin da ya sa'a alqur'ani ya shagaltar da wato harshensa, to wannan shi zai samu mafi alkhairin ladan duk wani mai ambatan Allah jalla wa ala. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi a cikin Nuniya yana magana akan yan aljanna, yake faɗin sifarsu, yace ahlul muru'ati wal futuwati wat tuqa wad dhikri ma'a tilawati alqur'ani. Yace su ne ahlul muru'a, masu mutunci, wal futuwa su ne matasa na gaskiya. In ka ji fata a larabci, to ba kowa ba ne fata. Idal qaumu qalu man fatan khiltu annani unitu falam aksal wa lam ataballadi. Haka Tarfa yake cewa in aka ce wane ne fata, sai ce ni ina jin ni ne fata. Ya fassara ya ce lam aksal, bana kasala. In kana kasala ba fata ba ne kai. Walam ataballadi, ba jahili ba ne ni, ba balidi ba. In balidi ne kai jahili, ba fata ba ne kai. Shi yasa ya zo an dangana a cikin wato ga Imam Shafi'i a cikin diwaninsa yake cewa kunibna man shi'ita waqtasib adaba yughnika mahmuduhu anin nasabi laysa al-fata man yaqulu kana abi innama al-fata man yaqulu ha ana dha. Ice duka dan wa zaka zama wannan ba matsalar ka bace, Allah ne kaddara waye babanka. Kai dai kai karatu, waqtasib adaba, ka zama adib mai ilimi wayayye, yughnika mahmuduhu anin nasabi, wannan iwadace ka ba sai kai gadara da dangantakarka ba. Laysal fata man yaqulu kana abi, fata da ba shine mai cewa ubana wane ba ne, innamal fata man yaqulu ha ana za. Da shine mai cewa gani nan, in an yi magana gani nan, shine da. Allah ta'ala ka datar da mu. Almuhim yan uwa masu albarka, al'amarin zikirin Allah ya girmama. Za mu ɗan danna littafin Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi Alkalimu Tayyib da kuma na almajirinsa rahmatullahi alaihi al'allama Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub ibn al-Qayyim, shine Alwabilu Sayyib, wanda batun ba zai iyu kama iya talhisance shi ba. Wani abin kuma harshen ka baya da kwakwalwarka ba da harshen ka ba za su baka haɗin kan da za ka iya faɗansa ba. Farko Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi a littafinsa Alkalimu Tayyib ya buɗe shi da faɗin Allah, ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Ga Ubangiji kadai kalmomi daɗaɗa suke hawa, aikin ƙwarai zuwa ga Allah suke hawa. Nuni zuwa ga cewa duk wani abu da muke yi a wannan duniya ba na Allah ba, to fa ba ruwan Allah da shi, sai dai a tuhumce mu da mun ɓata rayuwar mu abin da ba shi aka samu ba. Amma kalmomi daɗaɗa ga Allah suke hawa, kana yin su za su yi ta hawa gare shi. Ma'ana mafi wato wanda ya fi kalmomi daɗaɗa musamman zikirin Allah, shi ne ya fi zama wanda aikinsa ke hawa wurin Allah, shi ne wanda aka san da shi a fadar Allah, shi ne wanda yake rayayye saboda kullum aikinsa yana hawa ga Allah. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kalmomi daɗaɗa zuwa ga Ubangiji maɗaukakin sarki suke hawa shi shi kaɗai. To duk abin da ba wannan ba kuma Allah ba ruwansa da shi. Shi yasa a gurguje idan aka je lahira akwai mutanen da za su wayi gari rayuwarsu gaba ɗaya sa'a ɗaya suka yi a duniya, saboda sun dai san sun zo ta, amma ba aikin da suka yi, saboda ba su da kalimu tayyib, ba daga musu su ba. Saboda haka za su ce wato idan Allah ta'ala ya taso su za su ce wato abin da suka zauna a duniya gaba ɗaya sa'a ɗaya ce kawai gabaki ɗaya, illa sa'atan min naharin, sa'a ɗaya ta suka yi. In ka ce kalmar sa'a a larabci musamman lokacin da ba agogo ba ana nufin awa minti 30 ba 60 ba, kowace irin sa'a ko da minti ɗaya ne ana kiransa sa'a a larabci musamman a wancan lokaci. So da aka kakkaɓin duniyarsa ba abin da ya yi sai na sa'a ɗaya. So da aka in ya je aikin sa'a ɗaya kurin zai yi. Sai ma sun rantse. To wanda suka ɗan ɗaga su ne masu awa 6, su ne wanda Allah jalla wa'ala yake cewa suna lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Su zaman su a duniya ashiya ne, In ka ce ashiya, kamar daga 12 zuwa haɗuwar rana, awa 6 kenan, kamar ashiya kenan. Duha kuma kamar ka ce daga wayewar gari zuwa 12. Iya zaman da suka yi a duniya kenan, saboda ba abin da suka yi sai na wannan lokaci. Kuma ya shekara 100, ya shekara 60, ya shekara 80, ya ko nawa yayi, amma iyakarsa awa 6 a duniya. Wanda ya ɗan ɗaga su ne wanda suka samu awa 12. Su ne ya ce labithna yawman aw ba'da yawm. Kai, mun samu wuni guda a mun samu kwana guda a duniya. Yawman shine awa 24. Aw ba'da yawm, kai, kwanan mu ma rabin yini muka yi, wato rabin kwana muka yi, wato awa 12. Su wannan sun ganta a matsayin awa 12, su wannan kuma sun ganta a matsayin awa 24. Wanda ya tura shine wanda ya kwana 10. Sai su ce illa bithtum illa ashra, ai kwanan ku 10 kawai a duniya. Amma wallahi akwai mutanen da kwanakinsu sun ninninka shekarun da rayuwar da Allah ya ba su, saboda zikirin Allah da suke kunsawa a cikinta sun ninninka wannan. Saboda ka duk abin da ba wannan ba, ba ruwan Allah da shi, sai dai ka tabbatar za a ma tambaya akan shekarun da Allah ya baka, kamar yadda ya tabbata cikin sahihu a sunan na Abu Isa Muhammad ibn Isa Tirmidhi rahmatullahi alai, da kuma sunan na Abul Qasim Ali Ahmad ibn Ali Abul Qasim Tabarani rahmatullahi alai, da sanadi wanda yake hasani, hadithin Abi Huraira radiyallahu an, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafar bawa ba za ta gushe ba ran kiyama gaban Allah sai an mai tambaya huɗu. A ciki ya ce an umrihi fi ma afnahu. Abu na farko za a ma tambaya a cikin me ka karar da rayuwarka. In dai ba zama kai na ibada ba, sai ka ba da ansa ga abin da na je ne tai a duniya, kuma ba a yi wa Allah ƙarya. So almuhim dai, Ubangiji madaukakin sarki ba ruwansa da wani abu da shirme da kaza tsawon yinin nan da kai kana ta shirme, kwana da kai, ba ruwan Allah da shi. Abin da kai kalimu tayyib shine yake hawa ga Allah. Ba ka yi shi kenan din, wani zai zo wuni ta tafiya, kwana, awa, shekaru, ba abin da yayi. Saboda haka ba abin da zai gani a wannan. Allah ka kiyashe mu. Shi yasa ya tabbata cikin hadithi wanda yake cikin sunan na Muhammad Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid ibn Majah Al-Qazwini rahmatullah alai, da kuma wato Mustadrak na Al-Hakim Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah An-Naisaburi rahmatullahi alai, da sanadi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wani wanda ya zauna a wani wurin zama ko ya kwanta a wani wuri ya tashi ba tare da ya ambaci Allah ba, to wannan zai zama masa wata asara da tawaya da naƙasu ranar tashin alkiyama. Ka zauna a guba ka ambaci Allah ba, ka kwanta ka tashi ba ka ambaci Allah ba, zai kai zama maka asara, naqsun wa tabi'atun wa khasarat wa hasratun wa khasara, zai zanto maka asara gaban Ubangiji madaukakin sarki, duk abin da kai ba wannan ba. Sannan yan uwa, saboda da yanayin lokaci ba zai mu bambance mu gama magana akan ayoyin, mu gangaro magana akan hadithan, sannan mu tsaya mu ciccire fawaid din a ciki, za mu dinga hangen fa'idodin. A wannan ayar ta nuna mana ilaihi yas'alul kalimu tayyib, duk wanda baya ambatan Allah to ba wani abu nasu da yake hawa zuwa ga Allah. Kalmomi daɗaɗan nan su suke hawa ga Allah. Akwai aya ta biyu da Ibnu Taymiyya rahmatullah alaihi ya kawo a cikin alkalimu tayyib. Alkalimu tayyib ita ce faɗin Allah jalla wa ala wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Ita ma wannan ayar ɗauko ta daga farko, zaka ga me ake nufi da waye mai zikiri. Allah ya ce innal muslimina wal muslimat, haƙiƙa inna harfu nasbin wa tawkid, ko musulmai maza da musulmai mata. Mun san me musulunci tare da rukunansa guda biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goya mana. Daga cikin wato cikarsa shine al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrinsa na hannunsa da kuma bakinsa. Sai ce wal mu'minina wal mu'minat, da kuma mu'minai maza da mata. Su ma ya ta inna din harfu, wato wawun ce ta adafi, haƙiƙa muminai maza da mata, shi ma imani tare da wannan rukunan nasa guda shida, da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa akan cewa mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid idha ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma. Kana cikin wa'annan misalin muminai wajen san juna da tausaya wa juna da ƙaunar juna kaman jiki ɗaya ne, duk sanda wani ɓangare yana yake ciwo to sauran jiki sai ya gayya da rashin bacci da kuma zazzaɓi da sauransu. To kana cikin waɗannan muminan?
To sai ce wal mu'minina wal mu'minat, sai ce wal qanitina wal qanitat, masu kunuti. Al qunut shine luzumu ta'a, lazimtar da'a, yawan da'a. Masu kunuti maza da mata, mutumin da yake tun wato bayan ya zanto musulmi na ƙwarai, ya zama mumini na ƙwarai, kuma ya zanto mai yawan da'a. Wal qani innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat. Sai ce was sabirina was sabirat, kuma wanda suke masu haƙuri maza da mata. Haƙuri da kashe-kashensa guda uku: haƙuri akan ƙauracewa saɓan Allah, haƙuri akan ɗa'ar Allah, haƙuri akan musibu. Wannan haƙurin, masu wannan haƙurin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna masabru inda sadamatil ula, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata kyauta da Allah ya yi bawa wanda tafi yalwa, tafi daɗi, tafi alheri irin haƙuri. To wasabirina wasabirat wal khashi'ina wal khashi'at, masu khushu'i maza da mata, dukawa, karaya, ganin girman Allah, tsorata yayin al'amarin Allah, wanda Allah ya tabbatar musu da falahi, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Haƙiƙa mu'minai sun rabauta, su ne masu khushu'i a cikin sallarsu. Mai la'allari Muhammad Abdurrahman ibn Muhammad Sagir ya ce inna salata khushu'un wa tawadu. Ita sallah abu biyu ne, khushu' shine tawalu'un zuciya, tawadu shi kuma shine na gaba, wato tawadu. Haka sallah ta kunsa. Wal khashi'ina wal khashi'at, sai ce wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu sadaka mazansu da matansu. Wannan sadakar ce fa wani zai je ga Allah a goce ya dinga cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Ya Ubangiji, me zai hana ka jirkinta mini zuwa wani lokaci makusaci na je na yi sadaka? To wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, duk waɗannan ana magana ne zaka ji a inda suka tike. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat, kuma masu yin azumi maza da kuma masu yin azumi mata. Was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum, kuma masu kiyaye al'aurorinsu, wal maza wal hafizat da mata. Sai a ƙarshe ce wa zakirin Allah kathira. Sai fa ka cika waɗancan sharuɗa: al-islam, al-iman, al-qunut, al-khushu', al-sadaqa, al-hifdhul furuj da kuma al-khushu'. Sannan ne ka shiga cikin azzakirin Allah kathira, masu yawan ambatan Allah tuli, wa zakirat. To wanda suka taho da waɗannan gaɓoɓi suka tike da yawan ambatan Allah, to sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran karima, haƙiƙa ajran azima. Allah ya tanada musu wata irin gafara da kuma wani irin lada wanda yake babba, wanda Allahu al-azim shine ya ce maka babban lada. So ladan sai wanda i gani. Allah ka datar da mu. Kaga a nan ma ya nuna mana gutsirar da aka yi wa zakirin Allah kathiran wa zakirat ba zai tabbata ba sai ka haɗo da farko al-islam, al-iman, as-sadaqa da dai sauransu kamar yadda muka lissafa. So sannan ka zama mai zikirin Allah na haƙiƙa jalla wa'ala, zikirin Allah na haƙiƙa jalla wa'ala. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa masu zikirin Allah su ne masu hankali. Sai ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar ayatin li ulil albab. Haƙiƙa cikin sassabawar dare da yini da kuma wato ainihin halittar sama da ƙasa da sassabawar dare da yini, wallahi ayoyi ne ga masu hankula. Kamar suwaye masu hankula? Yace alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne masu ambatan Allah a tsaitsaye da azazzaune da kuma bisa kuyabunsu. Malam Abdurrahman ibn Nasir Sa'di rahmatullahi alayhi a cikin littafin sa na Taysiru Karimir Rahman ya ce kaga yana nufin a kowane hali kenan, tunda ai ba za ka samu wani mutum shi ba a zaune ba, shi ba a tsaye ba, shi kuma ba a kwance ba. Ma'ana su ne masu ambatan Allah a kowane hali. To sai ya ce can gaba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga faɗan ayyukansu, suna tafakkuri wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Suna tunani cikin zubin halittar sama da ƙasa, in tunanin ya tike sai su furzar su ce lalle Ubangiji baka halicci wannan bisa rashin manufa ba. Rabbana innaka man tudkhilin nar, kaga sun yi wa Allah kirari a cikin wannan. Sai kuma suka yi addu'a, rabbana innana amanna rabbana faghfir lana dhunubana, kaga istighfari kenan. Can ƙarshe sai Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum, Masu zikirin Allah kenan. To mai zikirin Allah shine wanda Allah yake ansa masa addu'arsa, shine wanda Allah yake ansa masa ibadarsa, shine wanda Allah yake ansar komai nasa, saboda yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sannan Allah ta'ala yi alkawarin zai kankare musu miyagun ayyukansu. Allah ta'ala yi alkawarin babu shakka zai shigar da su aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin gidaddajinta. Kaga shi ma wannan fa'ida ce daga cikin fawa'id da yawa a cikin wannan ayar da za mu gani ta zikirin Allah jalla wa'ala. Da za mu gani ta zikirin Allah jalla wa'ala. Fa'idodi da yawa ga su nan, lokaci ba zai ba mu dama mu fayyace su ba. A ciki ya kawo ayar faɗin Allah jalla wa'ala da ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, kamar yadda yake cikin suratul Ahzab. To Allah ta'ala ya ce ya ku wanda kuka yi imani, wanda duk inda ka ji ya ayyuhal ladina amanu aya ce madaniya, ta maimaitu a cikin Alqur'ani wajen sau 89. Saboda haka Allah ya kira ga muminai. Abdullahi bin Mas'ud, kamar yadda Allama Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin sa ya ce, inda dan Mas'ud ya ce duk inda ka ji ya ayyuhal ladina amanu ka kasa kunni, alkhairi Allah zai faɗa ma wanda in kai zaka tsira, ko sharri zai ga maka nisance shi ka tsira. Saboda haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullah, ya ku wanda kuka imani ku yi ta ambatan Allah dhikran kathiran tuli, wasabbihuhu, ku tsarkake shi bukratan wa asila, da safiya da maraice. Me za ku samu? Sai ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatu. Ambatanka na Allah zai sabauta Allah zai ambaci, zai maka salati, mala'ikan Allah ma za su maka salati. Kamar yadda a cikin alkalimu, a cikin Alwabilu Sayyib, Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin fa'idodi da ya lissafo na zikiri ya ce mai zikirin Allah zai samu salatin Allah da na mala'ikun Allah. Domin da ya ce ku ambaci Allah da yawa, sai ya ce huwa alladhi yusalli alaikum, ike muku salati, yusalli aka ce, wa mala'ikatuhu, mala'ikun ma su ne muku salati saboda kuna cikin masu ambatan Allah. Sannan Allah ya yi alkawari ga mai zikirinsa zai haɗu da shi a aljanna, don ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salamun. Gaisuwar 'yan aljanna su ne wanda suke masu zikirin Allah ɗin nan, ran da za su gamu da Allah shine salamun, amincin Allah. Kamar yadda ya zo da shi a cikin nuniya yake cewa idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, kurin sai su ji an yi musu sallama, sai a ce ku ɗaga kanku. Suna ɗaga kansu, fara'auhu nurar rabbi qad ja'a litaslimi duna bayani. Su ga hasken Ubangiji, su ga Ubangiji ne musu wannan gaisuwa. Kamar yadda yake cewa misdaqu za, abin da ke gaskata wannan a cikin suratu Yasin shine salamun qawlan min rabbir rahim. Shi ma masu zikirin Allah su za su samu wannan sallamar Allah ta ishi komai. Allahu huwa salam, kamar yadda Nana Khadija ta faɗa, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam, Allahumma anta as-salam wa minka as-salam. So da haka me zikirin Allah zai samu salami daga Allah daga nan, wato in ya je shiga aljanna, mala'iku ma su ta shigowa, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum. Su ma a junansu su ta wannan sallama, tahiyyatun fiha salam, la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Ba abin da za su ji sai dai salaman salaman. Saboda haka zikirin Allah jalla wa'ala zai sabautawa bawa samun wannan. Sannan zikirin Allah sababi ne na samun arziki da Allah jalla wa'ala yake magana a cikin suratul Baqara a game da zikirin Allah jalla wa'ala, a game da masu ibadar wato hajji, da ya ce fa idza qadaytum manasikum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. In kun gama wannan ibadar manasik, wato ibadar hajji, ko kamar ya ce a khudhu anni manasikakum, ku ambaci manasik, ku karɓi manasik ɗinku daga gurina. Sai ya ce fadhkurullaha, ku yi ta ambatan Allah ka dhikrikum aba'akum, a madadin da kuna ambatan iyayenku, au ashadda dhikra ma fa haka. Sai Allah ya ce fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaqin. A mutane akwai wanda shi ta yake Allah ya bashi a duniya kurin ya ce cinye, bai da rabo a lahira. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Akwai daga cikin su kuma wanda suke cewa Allah ka ba mu a duniya mai kyau, ka ba mu a lahira mai kyau. Wanda suna da rabo a duniya gwargwadon abin da suka nema. Allah mai saurin hisabi ne. Ma'anar Allah mai saurin hisabi, wani malami ya ce sari'ul Ba hisabi shine a baka sakamakon abin da kai ba. To mai zikirin Allah, Allah yana gaggauta bashi hisabi. Shine daga cikin hisabin da Allah zai bashi, zai bashi fi duniya hasanatan wa fil akhirati kuma hasana, saboda zikirin Allah jalla wa ala. Yan uwa, al'amarin yana da faɗi, ga kuma malamai sun bayyana. A taƙaice, a gurguje, hadisin Abdullah ibn Busrin wanda ke cikin Sahihul Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya taɓa cikin Sahih Muslim, afwan, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna shara'i al-islam ko shara'i al-iman, kamar da shi Ibn Taymiyyah ambace ta da shara'i al-iman, ya ce qad kathurat alai, shari'o'in nan na musulunci, kai kaza, kai kaza, ka bar kaza, sun mun yawa. Yace fa'murni bi shay'in atashabbathu bih. Manzo Allah sallallahu ka umarce ni da wani abu da zan kankame. Sai ce la yazalu lisanuka ratuban min dhikrillah. To abin da zai maka matsalar wannan, kada harshen ka ya gushe yana mai danyata da ambatan Allah. Ashe duk wani sakaci da bawaye a cikin shari'a, maganin toshe wannan kafar shine riƙe zikirin Allah jalla wa ala, yawan ambatan Allah jalla wa ala. Hadithin Abu Musa al-Ash'ari rahmatu radiyallahu anhu arda, wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali cikakke ga mai hankali ya gama ganewa. Mathalul ladhi yadhkuru rabba, misalin mai ambatan Ubangiji da wanda baya ambatan ubangijinsa, kamar misalin matacce ne da mai rai kurum. Kai dai ka san bambancin tsakanin matacce da mai rai. So da haka mai zikirin Allah shine rayayye. Ashe kenan rayuwa ta haƙiƙa tana cikin zikirin Allah. Shi yasa duk zuciyar da bata zikirin Allah, baki ɗaya a ƙone take, a mace take, matacciya ce, ba ta da rai. Ruhi in ba zikirin Allah matacce ne, ba shi da rai, a mace yake, kamar bishiya ce idan ba a bata ko shuka, kamar yadda yake faɗa cikin Alwabilu Sayyib rahmatullah alai, in ka shuka shuka kana binta da ruwa, to za ta gyaru ta yi kyau. Idan ka batta ba ruwa sai ta bushe. To zikirin Allah shine ruwa wanda yake raya zuciya, kamar yadda Allamatu Shatibi ya faɗa, riwal qalbi dhikrullah. Abin da yake sa zuciya ta ƙoshi, ƙoshi na ma'ana, wanda ya fi haƙiƙar ƙoshi na zahiri, domin ƙoshi ne wanda malamai suke cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yin misali, yake wucewa azumi, baya cin baya sha, ya wadata da zikirin Allah jalla wa ala, sai yake jin ƙoshi, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. So da haka zikirin Allah jalla wa ala, misalin mai yinsa da marayi kamar mai rai ne da matacce. Sannan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya faɗa a hadithi wanda yake na Abu Darda, shi ma yana cikin manyan alarammomin Alqur'ani, wanda kirar Abdullahi ibn Amir Nishami rahmatullahi alaihi isnadin ta yana tukewa zuwa ga shi Abu Darda Wamirul Azlani radiyallahu anhu arda, wanda kira'ar Ibn Amir tana daga cikin kira'o'i wanda suke tafi kowace ma uluwus sanad. Sanadinta shine wanda yake al'ali a bisa sauran akan sauran kira'o'i, domin shi Ibnu Amir tabi'i ne. Wa amma Dimashq ash-Shami daru Ibn Amir, fatilka bi Abdullah tabat muhallala, Hisham wa Abdullah wa huwa intisabuhu li Dhakwan bil isnad anhu tanqala. Yace Imam Abdullah ibn Amir Shami, wanda da farko kafin zuwan Ibnu Amir ko lokacin Abu Darda, shi yake zama a masallacin, wato masallacin Sham, ya kakkasa wato mutane, ya rarraba musu gida-gida kamar mutum goma goma, sai ya haɗa su kowanne da Alaramma, yana ji musu, shi kuma yana tsakiya yana ji duk wani abu da aka karanta ba daidai ba sai gyara, sai gyara. Bayan rasuwarsa to Imam Abdullahi bin Amir shine wanda ya gaji wannan buzu, wanda ya yi karatun wannan kira'a daga Abu Darda, Abu Darda kuma daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi ne ya rawaito hadithi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce in ba ku labari da abin da ya fi alkhairi sama da wato wanda ya fi tsarki a wajen Ubangijin, ya fi ciyar da kuɗi wajen yaɗa kalmar Allah, ya fi fita yaƙi wajen yaɗa kalmar Allah, ya fi wato ka je yaƙi ka kashe ko a kashe ka, ya fi tsarki a gurin Allah jalla wa'ala, ya fi kaza, ya fi kaza. Ya ce suka ce bala ya Rasulullah. Sai ya ce zikrullah, ambatan Allah. Hadithin yana cikin Sunan Tirmidhi da Sunan na Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah Muhammad ibn Maz ibn Yazid ibn Maz al-Qazwini rahmatullahi alai, da cikin Mustadrak na al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi, da kuma sanadi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa zikirin Allah ya fi waɗannan.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama a game da zikirin Allah yake cewa a hadisul qudusi, Allah yana cewa man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda duk i ambace ni a ransa zan ambace shi a raina, jalla jalaluhu. To shine a kame da muka faɗa a cikin littafin Alwabil Sayyib, yace akwai sai da Allah ta'ala ya ƙaunace ka, iso ka da alheri, ika musulmi, ibaka ilimin musulunci, ibaka falalar sanin ma darajar ambatan Allah, sai kin sa maka kuma sai ka ambace shi. Kaga ya gama maka komai. To da ka ambace shi kuma sai ya ambace ka. Ambato na farko minna ce, saboda kana da daraja, yana son ka, shi yasa ya saka cikin wanda zaka ambace shi, sai ka ambace shi. To sai i maka sakamako na biyu, shine ambato na biyu bayan ka ambace shi sai ya ambace ka, wanda wannan sakamako ne na ambatan da kai masa. A kenan shi mai zikirin Allah na Allah ne jalla wa'ala. Allah jalla wa'ala ya yi umarni da cewa masallatai a wato a ringa ambatan Allah a ciki, ya yaba wa masu yin wannan. Ya ce fi buyutin adina Allah, ko fi biyutin adina Allah an turfa, gidajen da Allah ya yi izini da a ɗaga a daraja su, wa yuzkara fi hasmuh, a dinga ambatan sunansa a ciki. Suwaye masu aikin Allah? Ce rijalun. Duk inda ka ji rijal to ba kowane namiji bane rijal, akwai rajulu, akwai ruwaijil, ko akwai ɗan ƙaramin namiji, mata maza ko maza maza ko so rijalun wasu mazaje. Duk inda ka ji alqur'ani an ce rijal to ba kowa bane ba namiji. Sai aka faɗa aikin su, la tulhihim tijaratun, duk girman kasuwanci bai shagaltar da su, wala bai'un ko saye da sayarwa, an dhikrillah, daga ambatan Allah. Me isa suke haka? Ya kami sala da kuma tsaye da sallah. Ya khafuna yawman, so da suna tsoron wata rana, ta taqallabu fihi alqulub wal absar, da zuciya da gannai suke jujjuyawa. Sai Allah ya tabbatar zai ba su ladan su, liyajziyahumullahu ahsan, Allah zai saka musu sama da abin da suka yi, wa yaziduhum min fadli, kuma Allah sai ma ya ƙara musu saboda suna cikin masu zikirin Allah jalla wa'ala. Saboda haka ƴan uwa, idan muka kalli waɗannan ayoyi da waɗannan hadithai sun ishe mu mu kankame zikirin Allah jalla wa'ala. Ibnul Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin Alwabil Sayyib yake cewa wani daga cikin salaf, haka kuma ya faɗa a cikin littafin shi na Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da wasu wuraren da dama. Wasu daga cikin magabata suka ce, wani daga cikin salaf ya ce shaidanu sukan haɗu su tattaru, sai a ga wani shaidanin a ƙanjame, a ƙanjale, a ɗakale, a lalace, sai a ce to shi wannan me yasa haka, sauran kuma duk a ƙoƙoshe. Sai a ce ai shi wannan shaidanin yana lazimtar wanda yake mai yawan ambatan Allah ne, shi yasa in zai ci abincin ya ce bismillah, to ko ya ci sai yayi amai. Saboda haka duk mai yawan ambatan Allah zai zanto wato wannan shaidanin nasu zai taramewa. A wata maganar ma yake cewa sai a ga shaidani ɗaya gefensa a shanye, kamar yadda ake shanyewa mutum a ce inda ta shanye shi ɗin nan. To su ma shaidanu akwai masu irin wannan. Mai isa ya je zai taɓa wani wanda yake da hisnul hasidi na zikirin Allah, sai jikinsa shi ma ya lalace, zagonye, ya ɓaci. Kamar yadda ya zo a cikin hadithin fita da wato zikirin fita daga gida, idan mutum ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, a cikin shaidanu wani zai zo ya taba shi a ce kaifa bika bi rajulin qad kufiya wa wuqiya, kai ina kai ina taba mutumin da an riga an ishe masa, an riga an bashi kariya daga Allah, baka isa ka taba shi ba. Yan uwa masu albarka, al'amarin zikirin Allah al'amarin ya girmama. A taƙaice sai mu kalli fa'idodin da ake samu a dunkule na zikirin Allah jalla wa'ala. Daga cikin abin da bawa zai samu, wanda Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin Alwabil Sayyib da shi ya fara, yace ambatan Allah yana wato ya turudu shaitan, yana koran shaitan. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana matsayin wanda ya karanta Ayatul Kursi a gida da wanda ya karanta Suratul Baqara a gida, wanda matsafa ba za su iya yin ta, ba za su iya ba da ita. Sannan ya ce wa yaqma'ahu, yana rugurguza shaitan, yana koran shaitan ambatan Allah. Sannan ƴan uwa masu albarka, ambatan Allah yana goge zuciya. Idan zuciya tana da tsatsa, tsatsar sabo, kasan idan an yi sabo zuciya tsatsa take yi, to abin da yake goge zuciyar shine ambatan Allah da yawa jalla wa'ala.
Sannan wato abu na gaba, zikirin Allah jalla wa'ala yana sa wa zuciya walwala da farin ciki. Duk mai zikirin Allah zaka tarar da shi baya da yawan wato ɓacin rai da baƙin ciki da ciwon zuciya da duk maganin su zikirin Allah jalla wa'ala. Sannan zikirin Allah jalla wa'ala yana kusatar da bawa ga Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji yana cewa idan bawa na ya kusace ni taƙi, zan kusace shi zira'i, in ya kusace ni da zira'i zan kutashe shi da wato gaba guda. In ya ce in ya taho min a hankali da kaɗan da kaɗan zan taho mai da gudu. Wannan zikirin Allah ne zai sa ka zama ka samu alqurbu min Allah. Sannan zikirin Allah ta'ala zai sa ma ka dinga jin kwarjinin Allah. Shi yasa mai yawan zikirin Allah yana jin nauyin saban Allah jalla wa'ala, zai dinga jin girman Allah. Zai Allah ya ganni ina wannan aiki, Allah ya ganni ina wannan aiki, kai bai dace ba. Sai kwarjinin Allah ya sa ya fasa, sai ya ƙi, sai ya daina, sai ya guje wa wannan, saboda bai san Allah ya gan shi cikin sabansa, kuma yana tsoro kada wannan yanayin da yake ciki ya mutu ya je ya haɗu da Allah. Kuma yub'athu ar-rajulu ala ma mata alai, in mutum ya mutu akan abu sai a tashe shi akai. Allah ka kiyashe mu. Sannan yan uwa, zikirin Allah jalla wa'ala yana kawo hasken zuciya, hasken fuska, nadratal wajhi, fuskar mutum ga tana haske ba tare da wani shafe-shafe ba, saboda ƙoshi da zikirin Allah jalla wa'ala. Ahalin Allah suna kallonsa sun ga wanda yake mai yawan zikirin Allah jalla wa'ala. Sannan yan uwa masu albarka, zikirin Allah jalla wa'ala yana sabauta salatin Allah da mala'iku ga wanda yake zikirin Allah, kamar yadda ya ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatu, bayan ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Sannan yan uwa masu albarka, zikirin Allah jalla wa'ala wanda istighfari yana ciki, yana jawo Ubangiji madaukin sarki ya sa bawa cikin yan aljanna. Tunda Allah ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah, in sun aikata alfasha ko suka cuci kansu sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su maza su nemi gafarar zunubansu. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye ko mai gafarta zunubi in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa kan abin da suke aikatawa alhali suna sane. Yan uwa, zikirin Allah jalla wa'ala yana gadar da soyayyar Allah jalla wa'ala, wanda malamin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai yake cewa allati hiya ruhul Islam, shi soyayyar Allah shine ruhin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamar yadda hadithin da Imam al-Bukhari ya kare littafinsa da shi, hadithin Abi Huraira, sai kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila ar-rahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Kaga wasu 'yan kalmomi waɗanda suke ƙwaya biyu, Allah yana son su. Kaga idan Allah yana so kana yi, Allah zai so ka. Bahaushe ya ce in Allah ya so ka, uban kowa ma ya ƙi ka. Saboda haka Allah yana son mai zikirin Allah jalla wa'ala. Ya ce kuma suna da nauyi a wajen ma'auni. Sannan kuma Allah jalla wa'ala yana son su. Sannan zikirin Allah ‘yan uwa yana sa mizanin bawa yayi nauyi gobe kiyama, kamar yadda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thaqilatani fil mizan. Sannan zikirin Allah yana sa bawa ya fice daga cikin wanda suke rafkanannu. Allah ya ce wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Allah ya ce kar ka biye wa mutumin da muka rafkanar da shi daga ambatanmu, yake bin son zuciyarsa, al'amarinsa gaba ɗaya furutan, ba kai ba gindi ba tsari, duk al'amarinsa ba zai tsaru ba, ragargajewa zai kuma yi, saboda ya nesanta daga ambatan Allah jalla wa'ala. Sannan mai zikirin Allah kamar da makaranta hadithi shine wanda yake rayayye. Sannan zikirin Allah ‘yan uwa daga cikin fa'idodinsa yana sa yuqawwil qalba wal badan, iya sa mutum ya zama ƙarƙarfa, zuciyarsa ma ta zama mai ƙarfi. Daga cikin cin nasarar rayuwa shine zuciyarka ta zama mai ƙarfi. Shi yasa annaba suka zama ulul azm, suke masu azma ƙarƙarfan niyya kenan akan alkhairi. Shi yasa Allah jalla wa ala ya ce wa muminai idza laqitum fi'atan fathbutu, ya ce in kun haɗu da jama'ar arna ku dake ku tsaya a yaƙin da ku ba wasa. Sai kuma a gaba ya ce wadhkurullaha kathira, ku yi ta ambatan Allah. Wannan ambatan Allah zai sa inda jikinsu da kasala, dama shedan da yake zuwa da kasala sai karsashi ya zo. Wannan ambatan Allah idan da zuciyar tana da kasala sai ƙarfi ya zo. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a yake cewa wani lokaci in ya je gurin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a da safe yana son su yi magana, ya tarar da shi inda ya salla asuba yana ta zikiri, ba zai tashi ba har sai rana ta daga.
Sai ce da shi, wannan abin da kaga ina yi kullum shine abinci na. Duk ran da ban yi shi ba bana tashi da ƙarfi, harkokina ba sa gudana yadda nake so. Saboda haka sai ya zauna yayi ta zikirin Allah har sai rana ta daga tukunna, sannan karin kumallon in yayi ya ji daɗin sa. Amma in bai yi wannan ba, ba jin daɗi. Saboda haka zikirin Allah yana sa ƙarfin zuciya. Ƴan uwa, fa'idodin suna da yawa, wasu mun faɗa, wasu kuma suna abin nan na ga muna saboda yanayin lokaci da malamai. A dunkule sai shi Ibnu Alqayyim rahmatullahi alai a cikin shi littafin na Alwabilu Sayyib ya ce zikirin Allah nau'i biyu ne. A nau'i biyu ma ya kakkasa su saboda yanayin lokaci, ba zan faɗe su abin amma bi tasarruf, ba kamar yadda ya tsara su ba. A zikirin Allah jalla wa ala ya haɗa da ambatansa da girmama shi. Abu na farko, ambatan Allah da girmama shi, da wato wanda bawa shi zai kirkiri ambatan da girmamawa. Ya ce kamar irin su subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, wanda hadithin Abu Musa al-Ash'ari wanda yake cikin Sahih Bukhari yake cewa su ne kanzun min kunuzil janna, taska cikin taskokin aljanna. To waɗannan kalmomi sai ya ce su ma zikirin Allah ne, tsarkake Allah ne, a zikirin Allah ne jalla wa'ala. Ya ce wanda suka fi kuma wanda suka fi gamewa. Sai kawo hadithin na ummuna Juwairiya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da ita tana ta zikiri tun da ya fita daga ɗakin ta har rana ta ɗaga. Sai yake ce da ita ya faɗa abin da duk abin da ta faɗa tun farkon lokacin har wannan bata kai bai kai nasa ba, shine subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Shaykh Ibn Qayyim ce shine a ammu zikirin da yafi gabewa. Wannan kaga adada khalqihi, lamarin da girma. A gaba kuma ya kawo wani asar din shi ma a dukude yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta shi ma zikirin cewa subhanallahi, sai ya ce adada ma fi samawati wa ma fi ardi wa ma bayna dhalika adada ma huwa khaliqun. Ya faɗa Allahu akbar ma haka, la ilaha illallah, la haula wala quwwata. Wannan zikirin shine wanda yake a ammu irin waɗannan da wannan ma'ana. Zikirin Allah zikiri ne da wannan ma'ana. Sannan zikirin Allah jalla wa'ala ya hada da tunatarwa bayi girman Ubangiji maɗaukakin sarki, a dinga ga mu cewa duk inda suke ciki Allah yana jin su, yana ganin su subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wato koyar da ilimi, karantar da addini da koya wa mutane sanin Allah, wannan ma nau'i ne na zikiri wanda shine malamin ya kira shi shine al-fiqhul akbar. Ka fahimci cewa duk inda kake, wato muraqaba da ihsani da jin cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir, da jin cewa Allah jalla wa ala yana da iko akan komai, da jin cewa Ubangiji, a sanar da bayin Allah cewa Allah ar-Rahmanu ne, a sanar da su ma'anar sunayen Allah da sifofin Allah da rahamar Allah da kamalar Ubangiji da korewar naqasu ga Ubangiji da dukkan tawaya. Wannan ma nau'i ne na zikirin Allah wanda shi Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi ya ce wannan shine fiqhul akbar. Yace sai kuma zikirin Allah jalla wa ala wajen wato bin umarninsa. Da zarar an zo za a bi umarninsa sai ka tuna cewa Allah ne ya ce aqimus sala, ka tashi da karsashi. Wannan ma zikirin Allah ne. Da zikirin Allah wajen tuna sanda zaka ba da zakka, wajen tafiya aikin haji, ka tuna cewa ibadar Allah zaka je, Allah ne ya sa ka, kake kalato ya za ka yi ƙoƙari ka yi ta yadda yake so, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da kai. Wannan ma zikirin Allah ne. Da kuma zikirin Allah wajen ƙauracewa sabo. Ka zo za ka aikata sabo sai ka tuna Allah ya hana sai ka fasa, to wannan ma zikirin Allah ne jalla wa ala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa a cikin al'ummarsa idan mutum ya yunkura zai aikata mummunan aiki sai bai aikata ba, wato ya tuna cewa Allah ya hana. Shi yasa malamai suke tafsili a nan, ba kurin ka je za ka yi ya je zai yi sata sai aka tashi barawo ya gudu, shi to Allah zai ba mu lada tunda ba mu aikata ba. A'a alaji, ba irin wannan ake nufi ba. Zai yi satar kamar abin da ya faru da Fudail ibn Iyad rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a, kamar yadda malaman tarihi suke kawowa. Asali Fudail bizirarren mutum ne, dan daba ne, dan fashi ne, wa duk abu na barna ba wanda ba yi. Wata rana sanadin tubarsa ya taho zai yi sata, har kuma yana zuwa kwartanci ya haura wani gida, sai ji wani bawan Allah yana karatun Qur'ani, ya zo faɗin Allah, alam yani lillazina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Ice har yanzu lokaci bai ga wanda suka yi imani ba, zuciyoyinsu su yi khushu'i, su raƙwafa, su wato su duka Ga zikirin Allah jalla wa'ala, wa ma nazala min al-haqq, da abin da Allah ya saukar. Sai ji ayar kamar da shi take, sai i fasa, sai ice lokaci yayi ya Ubangiji, sai ya tuba, sai ya koma ya tare a wani kango. Sai nan ma ya kuma jin wani wa'azin, wasu za su wuce da garin da yake, suka ce mu je gari kaza mai zango matafiya. Sai akan garin nan daga can zuwa can akwai Fudail, shi kadai yake fashin sa in ya fita fashi, da fashi sai an yi zuga, shi kuma shi kadai yake baza mutane ya kwashi abin da zai kwasa. Amma sanadin wannan ayar sai ya tuba. Da Fudailu ya koma ga Allah, har sai da ya kwalan hawaye, saboda yana daga cikin wanda suka yi mujawara a al-Haramain. Cikin ƙarshen tafsirin suratu al-Nisa ne ina jin a suratu al-Imran, Imam Ibn Kathir rahmatullah alai ya kawo wata kissa na abin da ya faru tsakanin su da shi da wato Abdullahi da shi da wato wane ne, kissar da ta faru tsakanin su da Abdullahi ibn al-Mubarak lokacin da ya aika masa ya dawo su zauna a harami su ta ibada. Ya rubuto masa: ya abid al-haramain law absartana la alimta annaka fil ibadati tal'abu, man kana yakhdubu khaddahu bidumu'ihi fa khududuna bidima'ina tatakhaddabu. Ice kai mai bautar a haramain. Almuhim da Fudail ya zama babban mutum, an ce hakwalan hawaye yayi in yana wa'azi, manyan halifofi su ta kuka kamar irin su Harun Rashid rahmatullahi alaihim rahmatan wasi'a. Kaga abin da yasa ya fasa wannan zikirin Allah, tuna Allah yayi ya fasa wannan saban, sai ya zama kuma babba daga cikin manyan waliyan Allah, wanda duk inda ake magana in kana karanta littafin Madarijus Salikin za ka yi ta ganin maganganunsa. Ibn al-Qayyim yana nakaltowa a littafin su Ibn Abdurrahman Ibn al-Jawzi rahmatullah alai suna nakalto, Abdurrahman Ibn Ali suna nakalto maganganunsa kyawawa. Daga cikin maganganarsa mai kyau wanda Imam Nawawi ya faɗa a cikin littafin sa na At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an, da Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa na Madarijus Salikin akan ikhlasi, yace al-amalu li ajli an-nasi shirkun, in aiki dan mutane shirka ne, wa tarkul amali li ajalin nasi riya, in ka yin aiki kuma dan mutane kayi riya, wal ikhlasu an yu'afiyaka Allahu minhuma, ikhlasi shine Allah ya maka katangan ƙarfe daga abu guda biyun. Wannan magana ce ta Fudail, akwai maganganun sa da yawa. Almuhim yan uwa, dikirin Allah jalla wa ala wajen kauracewa sabo shi ya taimake shi ya zama na Allah, ya koma mutumin kirki, babban waliyi. Saboda haka shi ma san da zaka yi wani sabo ka bari, nan ma zikirin Allah ne jalla wa'ala. Sai kuma zikiri wanda yake babban zikiri wanda ya haɗu da abin da ake buƙata a cikinsa, shine zikiri da baki da zuciya da harshe duk su haɗu, shine azzikiru ma'al hudur. Babban zikiri kenan, shine afdalu zikir. In ka ce la ilaha illallah, zuciyarka ta tabbatar haka. In ka zo sallah ka ce Allahu akbar. Shi yasa malamin Allah ya saka masa da alkhairi a littafin sa na Asrarus Sala, in ka ga wato kalmar Allahu akbar da dukkan wani zikiri na Allah, irin fiqhun da idan ga fitarwa, al'amarin zai baka sha'awa. So da haka in ka taho zikiri, duk wanda zikiri da zaka yi, harshen ka ya faɗa, zuciyarka ta ƙunshi ma'anar, kuma wato ainihin jikinka ya gamsu. Shi yasa Allah jalla wa ala ya ba da ka'idar zikirin a cikin Alƙur'ani, ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa. Yace ka zama ka ambaci Ubangijinka a ranka kana kankan da kai, ka san wa kake ambato, kana wato ɓoyewa, wa dunal jahri min alqawl, kuma banda bayyanawa, bil guduwi wal asal, ita yin haka safiya da maraice, wala takun min alghafilin, ai kakka zama cikin rafkanannu. Yan uwa, a ƙarshe zikirin Allah jalla wa ala, in dai muka kalli abin da muka taho da shi na maganganun littafin da muka lissafa na zikirin Allah da ake magana, to kowa ya gane me ake nufi da zikirin Allah jalla wa ala. Zikirin Allah kamar yadda su malama in sun kawo, sai su kawo zikirin lokaci kaza, zikirin aiki kaza, zikirin aiki kaza, zikirin aiki kaza, tare da tafiya da dukkan wannan ma'anoni, sannan kuma da sakakkan zikiri wanda ba a yi maka adadi ba, wanda za ka iya yawaita yin sa. A hadithin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, kaga sai faɗa adadi, yace sau 100 a wuni, sau 100 za a rubuta masa kyawun aiki 100, a goge masa munanan aiki 100, za a bashi ladan kamar 'ya'yanta bayi guda 10, sannan za a zanto masa tsaro daga sharrin shaitan. Ka duba in ba zikiri na manzon Allah bai na za a samu waɗannan.
Saboda haka mun ce zikiri na farko, zikirin da duk aka karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, zikirin fita daga gida, zikirin shiga gida, zikirin ci, zikirin sha, zikirin sa kaya, zikirin cire kaya, zikirin bacci, zikirin farkawa, zikirin farkawa za a sake mai da kwanciya a zikiri, da zikiri da duk wanda kuka sani. Shi yasa su an can suka dinga kiran littafin Amalul Yaumi wal Laila, aikin dare da yini, shi da zikirin Allah jalla wa'ala a cikin musulunci. Sau da haka idan muka kalli waɗannan, sannan sai zikirin kuma ya zanto ya ɗanyata da bakunanmu. A ƙarshe zikirin da ya fi kowanne a cikin zikiri, kamar yadda Ibn al-Qayyim ɗin a cikin Alwabil Sayyib ya ƙulla babi, shine zikirin Allah na karatun Alqur'ani. Shi yasa Allamatu Shatibi yace: wa man dhakara alqur'ana aw man shagala alqur'anu anhu lisanahu yanal khayra ajri dhakirina mukammala. In dai aka yi sa'a mutum alqur'ani ya shagaltar da harshen sa, to wannan zai samu alkai duk ladan zikiri. Waɗannan ma'anoni da muka ambata na zikiri gaba ɗaya suna cikin alqur'ani, duk suna cikin alqur'ani. Saboda haka azzakirul haqiqi shine wanda ya riƙe alqur'ani na gaskiya. Shi yasa irin su a kansa Allah jalla wa ala ikira shi zikiru, inna nahnu nazzalna adh-dhikra, shine alqur'ani. Allah ya barazana dora mutum a cikin rayuwa matsananciya sakamakon barinsa, yace: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Duk wanda ya watsar da ambatona, shi ma zai rayuwa mai kunci, kuma ran kiyama zai tashi a makahu. Allah yace: wa man ya'shu an dhikri Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya wa ambatan Allah dundumi, ya nuna ba shi ba alqur'ani, to Allah zai sa shi dan ya kife shi kamar kife wadda tuwon kwai wa kwanduwar kwai, bawon kwai wa tuwon kwai, shi kuma wannan bawo bawon mai dan tauri tauri. Saboda haka duk mutumin da yake baya zikirin Allah, bai shigar da alqur'ani ba, to duk abin da zai zo masa sai shedan ya jagwalgwala, saboda nuqayyid lahu shaytanan kenan. Duk wani abu da aka kawo na gaskiya kan ya zo gurinsa, shaidan ya bata shi, ya sa kwata, ya sa datti. In ya zo ma sai kasa gane gaskiya ce, saboda haka ba zai bi ba. Laifin ba na saƙon ba ne, laifin nasa ne tunda ya riga ya yi datti, saboda kauracewa ambatan Allah jalla wa ala. Da fatan Ubangiji madaukin sarki ya sani cikin masu yawan ambatan Allah da yawa, kuma ya karɓa mana wannan zaman ma da muke, shi ma zikirin Allah ne, karatun ilimi shi ma zikirin Allah ne. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku zo mu zikirin Allah, kuma a karanta hadisai tare da isnadansu. Haka kuma qurra'una alqur'ani, a zo a yi ta karanta alqur'ani, a shagala da alqur'ani. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalu alqur'ana abban wa salsala. Wa billahi hawli wa atisami wa quwwati wa ma li illa sitruhu mutajallila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.